Fagawa za ta yi magana tunda dai an ce na mutu.
Cikin fushi jaruma Hadiza Gabon ta fito ta ƙaryata maganganun da ake a kafofin sada zumunta yanzu-yanzu akan maganar cewa Allah ya yi mata rasuwa. Kamar yadda a yanzu haka ta fito ta yi magana akan maganar mutuwar tata cikin fushi da ɓacin rai, inda a yanzu haka za mu saka muku cikakken bidiyon ku kalla. A cikin daren nan muka samu wani labari a kafofin sada zumunta na cewa Allah ya wa jaruma Hadiza Gabon ɗin rasuwa, inda ita ma ta ci karo da labarin mutuwar tata, inda ta fito ta bayyana wa masoyanta cewa tana raye bata mutu ba, inda a yanzu haka za mu saka muku cikakken bidiyon ku kalla domin ku ji irin fusatar da jarumar ta yi akan cewa an ce ta mutu. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigo ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzu muke samun wani labari akan cewa Allah ya wa jaruma Hadiza Gabon rasuwa, kamar yadda a yanzu haka a kafofin sada zumunta aka fara watsa labarin, inda a yanzu haka labarin ya fara yawo a kafofin sada zumunta. Haka zalika a yanzu haka labarin ma ya iske jarumar, wato kuma Hadiza Gabon, kamar yadda ita ma ta ci karo da labarin cewa wai ta mutu, inda ta fito cikin fushi da ɓacin rai ta yi magana akan cewa bata mutu ba, tana nan da ranta. Inda a yanzu haka ga cikakken bidiyon ka kalla domin ka ji irin fusatar da ta yi da kuma irin maganganun da ta yi akan watsa labarin da aka yi na cewa Allah ya mata rasuwa. Ga bidiyon ka kalla. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Fagawa za ta yi magana tunda dai an ce na mutu. Ba ma san ta inda zan fara ba. Ana ta turo wa 'yan uwana, abokanai na text cewa na mutu, an ɗauki hoto na an sa "rest in peace" a kai. Ku yi haƙuri, lokaci ne, ba sauri. Wannan mutuwar dai rigan kowa ne. Da kai da ka je ka rubuta kawai, ka ci abinci ka ƙoshi, ka sa katin 200, ka je ka rubuta ka ce na mutu, kai ma za ka mutu, lokaci kake jira. Da kai da ka ɗauka ka fara yaɗawa ka ce eh, ka tabbatar ta mutu ɗin, kai ma mutuwa za ka yi. So ba abun gaggawa ba ne ba. Duk dai duniyan nan dai mun zo, kuma haka da muka zo haka za mu tafi. But for now ina nan lafiya ga waɗanda suka damu. Kuma na gode, a ina ta gani a comment section wai Allah ya gafarta mata, Allah ya ji kanta, amin. But I'm still alive. Thank you.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka kalli wannan bidiyon, na san ka ji yadda Hadiza Gabon ta fito cikin fushi.